Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya faɗa saman mota a yayin da yake bikin murnar cikar shekara 25 a lokacin da Najeriya ke mulkin dimokuraɗiyya. Ku ci gaba da ƙara danna mana subscribe gami da alamar ƙararrawar sanarwa, ku danna liking a ƙasan bidiyon mu. Nan da yanda kuke gani yayin da Tinubu ya zame a filin Eagle Square a ƙoƙarin da yake yi na hawa mota. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a yanzu haka dai rahotanni sun ce yana cikin ƙoshin lafiya bayan faɗuwa da ya yi a ƙasa, kafin jami'an da ke tare da shi su ankara domin tallafo shi sakamakon zamewar da ya yi domin hawa mota. Haka zalika kuma, kamar yadda jami'an gwamnati suka ce, Bola Ahmed Tinubu mai shekaru 75 dai yana ƙoƙarin hawa mota ƙirar a kura wacce za ta zagaya da shi a dandalin Eagle Square, inda ake shagalin murnar bikin dimokuraɗiyya a Najeriya, sai ya zame ya faɗi a jikin motar. Mataimakin shugaba Tinubu na musamman na yaɗa labarai, Dauda Dada Olusegun, ya ce wannan faɗuwa dai 'yar ƙaramiyar zamiya ce. Dandanan Tinubu ya miƙe domin ci gaba da zagayawa don murnar bikin dimokuraɗiyya na Najeriya. Don haka babu abin da ya faru da shi yanzu. Daga bisani dai an ci gaba da fareti yadda shugaban ya tsaya a jikin motar yana ci gaba da gaisawa da jama'a. Shi dai a nasa ɓangaren, wato Atiku, ya jajanta wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Atiku Abubakar shine wanda Bola Ahmed Tinubu ya kayar a shekarar 2023. Atiku Abubakar kenan na cikin jam'iyyar PDP ya ce yana jajanta wa Bola Ahmed Tinubu sakamakon zamiyar da ya faɗi a ƙasa. Ya ƙara da cewa yana jajanta wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu sakamakon hatsarin da ya samu na faɗuwa domin zagayawa. Masu fareti a ranar dimokuraɗiyya na fatan cewar lafiyarsa ƙalau. Baya-bayan nan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar an ga yadda yake ƙara ƙaimi. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka ciyar da ƙasar mu Najeriya gaba. Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni nagari. Amin summa amin. Muna ƙara tuna muku da cewar idan wannan ne shigowar ku na farko gidan wannan TV namu mai albarka, ku danna mana subscribe gami da alamar ƙararrawar sanarwa, ku danna liking a ƙasan bidiyon mu, domin hakan ne ke bamu damar kawo muku labarukan mu daban-daban ingantattu har suke zuwa gare ku da zarar mun ɗora. AM.